بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نكسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب. ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد وأملوا صالحا إني بما تعملون بصير. ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القدر. ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب سعير. يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات. اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الأمة الدنيا، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wato yau shirin ranar Asabar 3 ga watan 4 shekara 2021 miladiya, amma in ji malaman tarihi. Gashi Allah mai girma da ɗaukaka ya kawo mu garin Azare, wato Katagum Local Government, Bauchi State, a nan cikin Najeriya. Kuma mun zo ne sanadiyya ta gayyata ta 'yan uwa al'umma musulmi da ke cikin garin Azare. Muna fata Allah ya saka masu da alkhairi. To wannan wa'azin namu na farko akwai biyan bashi na Malam Muhammad Gashuwa da ya aurar da ɗiyarsa, muna fata Allah ya sama auren albarka. Akwai kuma hidima da aka yi gidan Mustapha Lawan Ashaka, shehin Ƙur'ani, shi ma akwai wannan biyan bashi. Sannan kuma an dunkulo wa'azi aka ce Sheikh Usman Ɗan Gungu Kaduna ya ce in na zo ga wannan abin tsuwa shi ta yawa, ga saƙon wa'azin shi, ya ce in an yi wa'azi a gayawa musulmi su yi aiki da abin da aka gaya musu na ƙur'ani. So taken karatunmu na yau shine ana bikin duniya ake na ƙiyama. Dalili shine akwai karatu da muka yi shekara 5 da ta wuce baya mai taken bikin magaji bai hana na magajiya. Shi karatu yana zaburar da jama'a cewa kada mutum ya zama cimazanne, ya motsa ya riƙa neman abun kansa. To akwai karatu da muka yi kwanan nan shi kuma mai taken ba makararre sai matacce. To shi kuma yana magana akan miƙewa tsaye neman ilimi. To don kada wani ya karkata ɓangare ɗaya da aka yi maganar neman abun kai kuma ya tare kan zance neman abun kai ya aje zancen addini. Ba makararre sai bararre, kar kuma ka tare wajen neman ilimi kuma ka daina neman taro da kobo. Duk wanda ka riƙe shi kaɗai ka shiga uku.
Ka ce kai neman addini ne kawai, daga karatu sai karatu, ba neman taro da kobo, sai ka zama bawan mai shi tun da baka da shi. Idan kuma ka tare wajen neman duniya kawai, nan ne gaban ka, shi kuma kabar lahira, to nan ma ka shiga uku. Don haka mi ke gaban al'umma shine haɗa abubuwan nan guda biyu. Ina fata an gane. Don haka yau taken karatun ya koma mi? Ana bikin duniya ake na kiyama. Don haka wajibi ga al'umman musulmi su miƙe tsaye wajen neman ilimin addini, kuma wajibi su miƙe tsaye wajen neman ilimin zamani, wajibi kuma al'umman musulmi su miƙe tsaye wajen mi? Wajen neman ilimin sana'a. Domin duk waɗanda suka zauna ba sa sana'a, tun da rayuwa ba a yin ta sai an ci sai an sha, to wajibi za ka zama bawan waɗanda suka nema. Hatta wannan da'awa da ake yi ita kanta ba a yin ta da imani zalla, sai an gauraya da kuɗi. Janareto ke ƙara can, kun san da aka sa masa mai. Duk inda ka diba nan ƙwan wutar lantarki ne ke haskawa, kuɗi ne. Duk wanda ya taso daga garinsu bai taho ƙasa ba sai da ya hau mota, motan nan harkar kuɗi ne. Don haka kenan da'awa kanta tana buƙatar kuɗi. Shi yasa muka ce ana bikin duniya ake na kiyama. Shi yasa Allah ce wa minan nasi may yaqulu amanna billahi, wa minan nasi may yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir, ya ce
ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين.
Ƙara masa wata, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق.
wa ma lahu Wa minhum
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Mukalli magana, wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya, to wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Akwai waɗanda duniya kawai suka sa gaba, ita kaɗai suka sani, zalika mablaguhum min ilmi. To duk wanda ya tsare duniya kawai yake nema, sai Allah ce to wa ma lahu fil akhirati min khalaqin, a lahira ba su da rabo. Wa minhum, daga cikin mutane kuma, may yaqulu, akwai wanda ke cewa rabbana atina fid dunya hasanatan, Allah duniya ka ba mu mai kyau, wa bil akhirati hasanatan, lahira ma ka ba mu mai kyau, wa qina azaban nar, Allah tseratar da mu azabar wuta. Kenan Allah ya gaya wa mumini kai ya dogara ga neman lahira zalla, kar kuma ya dogara ga neman mi? Ga neman duniya zalla. Saboda haka tsaka-tsakiya za ka shiga, nemi duniya nemi lahira, tunda ba a zuwa lahira sai an biyo ta duniya. Koko ana zuwa lahira ba a biyo ta duniya ba? Duk wanda ka gani lahira daga duniya yake. Ko ran nan uwar shi ta haihe shi ya mutu ran nan, to da ka gan shi lahira dai daga ina yake? Daga duniya yake. Don haka ana bikin duniya ake na kiyama. Kuma kada ka ga mutum ya samu duniya yana cin mai kyau, ya sha mai kyau, ya hau motar da ya ga dama, ka ce ku ci nan mu mun ci can. Kul sa hannu a ci da kai. Don mi? Nasi man yaqulu rabbana atina.
ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وما له في الآخرة من خلاق.
Ba hasanatan, wa ma lahu ne. Wa minhum, je ka inda hasanatan ne yake.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Ka ji Qur'ani mana. Allah ya ce wa minan nasi may yaqulu rabbana atina fid dunya, to wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Wa minhum may yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Kenan Allah na wayarwa al'ummar duniya kai cewa a nemi duniya, a nemi lahira. Idan kai mai addini ka tsaya neman duniya, neman lahira zalla, to tun da duniya kake baka kai ga tafiya lahira ba, kuma kana buƙatar kayan duniya don ka rayu, to.
To sai ka zama bawan waɗanda suka nemi duniya ɗin. Shi yasa Ƙaruna kanshi aka gaya mashi cewa ba wai an ce ka manta da duniya kwata-kwata ba ne, a'a, wabtagi fi ma ataka Allah.
وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا.
Allah mai girma ɗaukaka ya ce wabtagi fi ma ataka Allahu daral akhirah, ka nemi lahira da abun da Allah ya baka, wala tansa nasibaka min duniya, kada ka manta da rabonka na duniya, shi ma na duniya ba hana ka ba. Kenan Alkur'ani na wayar mana da kai cewa bikin magaji bai hana na magajiya. Shi kuma karatun yau mi ya ce? Ana bikin duniya ake na kiyama. Ga Annabi Ibrahim, Allah ya ce tun duniya muka bashi rabon shi, amma bai hana rabon mi ba, bai hana rabon lahira ba. Shine wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب.
Ja'alna fi zurriyyatihi.
وجعلنا في ذريته النبوءة والكتاب وآتيناه أجره في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce shi Annabi Ibrahim, wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub waja'alna fi zurriyatihi nubu'ata wal kitaba. Sai Allah ya ce wa atainahu ajrahu, mun bashi ladashi fi duniya, tun a nan duniya. Amma kuma wa innahu fil akhirati lamina salihin, a lahira ma yana daga cikin mutanen ƙwarai. Kenan bashi duniya bai hana kuma a bashi lahira ba. Ina fata an fahimta. Saboda haka duk wanda ya tsaya tsayin daka ya ce shi karatun addini zai yi zalla, ba zai ilimin sana'a ba, ba zai sanya ake canza taro da kobo ba, bai neman duniya, to ƙarshe bai ankara ya zama bawan masu shi. Ko kuma ka ga mutum ga ya yi da karatun amma bai da cikakken suna, kai in ka ce mai malami kayi ƙarya, in ka ce boka ne kayi ƙarya, in ka ce ɗan damfara kayi ƙarya. Ga ya yi karatu amma wake-wake ne. Dalilin dole ya rayu, ai ya girma ya balaga, yana da mata, yana son ya yi gida, ya yi ‘ya'ya, ya yi mata, kuma bai iya ya ake canza ₦1000 ta koma 1,500 ba. Da haka tun da karatun ya zalla kuma duniyar yake, dole fa sai ya rayu, dan sai ya ci, sai ya sha, sai ya yi sutura, kuma bai iya neman abin da za a yi wannan abun ba. Ana bikin duniya ake na kiyama. Don haka dole ne wannan darajar karatun nasa da kima bai hana ka zo kai jahilin da baka yi karatu ba ya yi ma ƙarya don ka bashi abin duniya. Kuma shi ne ake fatan shiriya a wurin shi, shi ne ake gani shiryayye, shi zai shiryar da jama'a, sai ka zo ya yi ma ƙarya. Shi fa madubi ne, shi ya kamata a kalli halin shi, a kalli ɗabi'ar shi, a kalli yanayin shi, a yi koyi da shi. Wanke shi. To ashe ana bikin duniya ake na kiyama. Don haka take za ka ga mutum kai dai da ka ce mai malami ka yi ƙarya, in ka ce mai boka ƙarya yake, in ka ce ɗan tsubbu ko ka ce ɗan damfara, dukkan ya dame bai da suna. Don haka wajibi ne, domin idan kai haka hatta mala'ikan ba dan aikin Allah ba ne, ai ka raba mai hankali, sai ya rasa me zai rubuta ma. Ga karatun Qur'ani kana yi, ga ƙarya, ka raba mai hankali. Kuma a lokacin gashi kayi karatun addini, in wani ya ce yana so ya taimake ka, to sai ya rasa hanyar da zai bi ya taimake ka. Na farko dai duk magana aikin gwamnati da ake ba ofishin da za a kai ka, saboda karatun addini kai zalla, baka san in an je ofis mi za a yi ba. Saboda haka karatun zamani da muke magana baka yi ba. In kuma mutum ya ce to bari ya ɗauke ka ya koya maka sana'a, to baka yi sanya ake juya taro da kobo ba. Akwai buƙatar ita kanta sana'a ana tashi da ita a koye ta, koyo ake. Don haka ana bikin duniya ake na kiyama. Duk abin da kuma ka sani bai buƙatar raggo. Idan ma ilimi mutum zai yi, dole sai ya zama jarumi. Haka shi ma neman taro da kobo. Ko da kai mai hali ne kana so ka taimaki mutum, ai sai ya motsa.
Yanzu in ka zo kana so ka rage ma mutum hanya, ai sai wanda ya hito ya gwada tahiya zai yi. Duk wanda ya hito bakin titi, kai ka tabbata yana da buƙatar mi a rage mai hanya. Don haka duk rago shi ba magana ka taimake shi ko kana da wadata, sai dai ka kira shi kai mai faɗa. Duk mai matattar zuciya ba a taimakon shi, faɗa ake mai wannan. Amma ko baka da kokobo a ganka ka miƙe tsaye, in da kwane in ma mine ne dai kana neman abun kanka. Saboda haka in an zo taimako ya tuntuɗa ka, dama tsaye kake, amma na kwance ya dai a tada shi a mai faɗa. Don haka Allah mai girma da ɗaukaka yake gayawa al'umma, addinin musulunci yana buƙatar ɓangarori da yawa. Ana son masu mulki cikin addini, ana son masu kuɗi cikin addini, ana son masu ilimi cikin addini. Saboda haka kada al'umman musulmi su zanna su zama cimakwance. Mutuna Allah yake gaya mana wani mai mulki yana tare da Annabi Dawud, wa qala lahum nabi'uhum inna Allaha qad ba'atha lakum.
وقال لهم نبيهم إن الله قد بعث لكم طالوت ملكا. قالوا أنى يكون له الملك علينا ونحن أحق بالملك منه ولم يؤت سعة من المال.
ونحن أحق Ingila.
قال إن الله اصطفاه عليكم وزاده بسطة في العلم والجسم.
Je kamana.
والله يؤتي ملكه من يشاء.
Gaba.
والله واسع عليم.
Kaji gidan kumsa kwami bakwai. Ya ce wa ƙala lahum nabi'uhum, amma bari a warware da ya ce wallahu wasi'un alim. To shi wanda ya ce wallahu ya kuma ce wasi'un alim shida ne, amma akwai inna Allaha wasi'un alim wa qalu takazallahu waladan subhana guda ɗaya. Kenan in an haɗa shi, shi wasi'un alim ɗin shine bakwai, inna Allaha wasi'un alim ɗaya, wallahu wasi'un alim shida. Ina fata an gane. Dan kada a ce ma wallahu wasi'un alim mu ce bakwai ne, gobe kaga shida ka ce a'a, an taɓa ce mana fa bakwai ne, ai mun haɗa da wanda ya ce inna Allaha wasi'un alim, wasi'un alim ɗin muka ɗauka. Ina fata ka gane. Wa qala lahum nabi'uhum, annabin wannan zamani yake gayawa al'ummarsu, inna Allaha qad ba'asa lakum taluta malikan. Allah ya tada muku Taluta ya zama shine mai mulki ya jagorance ku. Saurara ka ji, Taluta musulmi ne mutumin kirki, amma sunan shi malikan a wurin Allah, mai mulki ne. Ashe a addinin musulunci samun sarauta halak ne, zalunci Allah ya hana. Kuma kullum da an fara faɗin azzalumai, musamman mutane, zaka ga ba wanda za su tuno daga gwamnoni sai sarakuna sai ciyamomi sai shugabannin ƙasa. Ban ce masu shafafu da mai ba ne, amma kai ma mai kasa rogo in kai cutawa sunanka? In ɗata kake saidawa kai cuta ya sunanka? A ce ƙur'ani kake fansarwa ka sawo shi 1,500, ka ce 1,600 ka sawo, kai miye sunanka? Saboda haka duk sanda aka faɗi azzalumai kanka tuno kowa, tuno kanka. In duk duniya kowa ya tsira, in baka samu tsira ba ka samu matsala. Iya ruwa fidda kai, ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza hatadaytum. Da haka kahin kowa tsirar da kanka. Saboda haka ana bikin duniya ake na kiyama. Kakkai na malaman zuhudu su ne suka ƙi duniya kuma lahira ta ƙi su. Batan bata kankan kenan, mutuwa almuru. Don haka ga Annabi Suleiman wanda sai da ya roƙi Allah ma ya ce Allah a bani mulkin da kada a ƙara ba wani makamancin shi. Ya ce ƙala rabbi gifirli wa habli mulkan.
قال رب اغفر لي وهب لي ملكا لا ينبغي لأحد من بعدي إنك أنت الوهاب.
Ƙala ya ce rabbi gifirli, Allah ka gafarta mani, in ji wa? In ji Annabi Suleiman. Ya ce wa habli mulkan, ka bani mulki la yanbaghi li ahadin min ba'diya, wanda bai kamata a ƙara ba wani a bayana ba, innaka antal wahhab, Allah kai ne fiye mai badawa. To daga cikin abin da aka hore mai gashi kuwa fasakarna lahu.
فسخرنا له الريح تجري بأمره
Kaji Fasakharna lahu riha, sai muka hore mashi iska.
أصاب.
Tajribi amrihi, iskan na gudana ne da umarnin shi, shi zai ce iska mutahite sama da shi. Ruka'an, kuma cikin sauƙi, haisu asaba, duk inda ya nufa. Sannan daga cikin mulkin shi.
والشياطين كل بناء وغواص.
Washayaɗina, ga shaiɗanu kuma Allah ya hore mashi kulla banna'in, duk wani gwanin gini yana wurin shi, sai yadda ya da shi. Wa gawasin, da masu nutso su tsamo lulu'u da zinare cikin ruwa suna hannun shi ba izini. Ya gane ba tsuntsun kusa. Kai kuma yau sai a zo a yi kidnapping ɗin mutum 10 ma baka sani ba. Saboda haka baka da wakilai a wurare. Ya ce am kana min al-ghaib, ko yana daga cikin wanda ba su nan. Sai ya ce to in ko tafiyan nan da ya ba izini yana nufin tawaye ne, to ga abin da zai faru.
لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Ya ce to in dai haka ne kawai tafiya kawai ya ba izini, to lau azibannahu azaban shadidan, zan masa azaba mai tsanani. Aula azbahannahu, ko ma in yanka shi. Sai ya kawo dalili, ya ce aula ya atiyanni bi sultanin mubin, ko ya zo man da hujja da dalili. Dan haka kenan duk yadda kake da fawa, in mutum ya zo kuma tsaya ka saurare shi, ka ce meye dalilin shi, ba sai kublewa sai ɗauri daga an mai sharri, ka tambaye shi dalili. Ana cikin haka fama kusa gaira ba'id fa qala ahattu bima lam tuhid bi, shine waji'tukan ka ta dawo, waji'tuka min saba'in bi naba'in yaqin. To da ya je ya gaya mashi ga irin abun da ya gani, ya gano wata sarauta a wani wuri, amma wannan mai sarauta wajattuha wa qaumaha yasjuduna lishamsi min dunillah wa zayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili. Komi ya gama karanta mata, ya gama karanta masa. To sai ya aike shi ya kai mata saƙo shi Suleiman na cewa Allah ta'alu alayya wa tuni muslimin. Duk kun san wannan. To inda nake so in kai mu shine, sai wannan mata ta ce bari ta ma Suleiman gwaji, bari ta ɗauki kuɗi ta aikawa Suleiman. Idan Suleiman ya anshi kuɗin nan, to ta san kawai duk wannan barazana tashi kuɗi kawai yake so. In ko ya ƙi ansa kuɗi, to ta san yana da wata manufa ne kyakkyawa. To da aka aika kuɗin me ya faru? Wa inni mursilatu.
وإني مرسلة إليهم بهدية فناظرة بما يرجع المرسلون.
To ana aika kuɗin falamma.
فلما جاء سليمان قال أتمدونني بمال فما آتاني الله خير مما آتيكم.
بل أنتم.
بل أنتم بهديتكم تفرحون.
Falamma ja'a Sulaimana, lokacin da aka kawo wa Sulaimana wannan dukiya, kuɗi ne aka kawo mashi. Ƙala sai ya ce atumidduna ni bi malin, ni za ku ƙara ma kuɗi? Ya ce to fa ma atani Allahu khairun mimma atakum, nahi ku kuɗi. Saboda haka ana samun duk wanda zai nufaci karatun addinin musulunci asali yana yi ne don Allah, sai bayan ya gama karatun ne ya wayi gari kuma in bai iya sana'a ba, bai san yadda zai samu taro da kobo ba, dalilin dole ya rayu shi zai sa ya dawo ya lalace daga baya. Don haka ana bikin duniya ake na kiyama. Wajibi ɗalibai kowa ya koyi sana'ar ya ake samun taro da kobo. Aikin gwamnati za ka yi, haɗa karatun addinin musulunci da na boko, sana'a ne, riƙa karatu kana koyon sana'a. Saboda haka za ka miƙe da ƙafafuwanka ka yi addininka kuma ka gaya wa kowa gaskiya kai tsaye. Yanzu Suleiman a lokacin da aka kawo mashi kuɗin nan, idan shi talaka ne bai da shi, aka kawo ga kuɗi an kawo, saboda haka abokin tafiya ya samu. Amma sai ya ce fama bai ga wadatar su ba, amma dole ya ce masu fama atani Allahu khairun mimma atakum, na fi ku kuɗi, abinda Allah ya bani ya fi abinda ya baku. Domin shi ga kuɗin ga imani. Don haka tambayar farko, kai musulmi matsayinka na mumini mai riko da alkur'ani, ga magabatanka irin su Suleiman suna miƙewa su nemi taro da kobo, kai ya aka ka tare addini zalla? Haɗa biyu, tun da duniya kake, nemi taro da kobo, nemi duniya, sannan nemi lahira kamar gobe za ka mutu. Kada ka yadda kowanne ka kai mai sakaci, duk wanda ya shiru Zai ji shiru. Idan kai shiru, shiru za ka ji, kuma shirun da ka ji kahi wadda ta yi ma. Iya shirun da ka yi, in ka yi shiru lamba 10, to za ka ji shiru lamba 100. Wallah sai an ƙara mamaki. Da haka mu je gaba, ga Zalƙarnaini yana cikin masu mulki. Wa yas'alunaka an
ويسألونك عن ذي القرنين.
Kaji, wa yas'alunaka guda shida mana. Cirewa kuma ya zama yas'alunaka, sai ya zama sha nawa. Shine wa yas'alunaka an Zilƙarnain, suna tambayar ka dangane da Zalƙarnaini. To me matsayinsa?
قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
Annabi ya ce to zan ba ku labarin Zalƙarnaini, ku kashe kunne. Yaya?
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Ya ce inna makkanna lahu fil ardi, mun bashi matsayi a bayan ƙasa. Shiwa Zalƙarnaini, Allah da kansa ya ce mun bashi matsayi a bayan ƙasa, kuma wa atainahu min kulli shay'in sababan, kowane abu mun bashi sala ta yin wannan abun. In ba manta ba, yayi tafiya, ya je inda rana ke fitowa da inda rana ke faɗuwa, kuma yayi arewa, ya je hatta idza balaga baina suddaini wajada min dunihima qauman la yakaduna yafqahuna qawla, a matsayinsa na mai mulki. Ashe addinin musulunci yana da bukatan mi? Yana da bukatan masu mulki. Mu yi gaba, akwai Annabi Yusuf da Allah ya bashi matsayi. In ba manta ba, Annabi Yusuf ya yi zaman kurkuku. Ka san ko in kana neman mabukaci, katar da wanda ke zaune kurkuku ka samu, saboda ruwa sai an bashi dama, abinci sai an bashi. Saboda haka bai da ikon ka haɗu da mutum ga gandiroba bayan shi ka gaya mai ɗaurin aure. Ga gandiroba bayan shi dai an sa mai canwayen kayan nan ana kwasa shara, kana da ɗaurin aure ka gaya mai? Saboda ka san bai da wannan yancin ai. To Annabi Yusuf yana kurkuku, wani ilimi ya yamutse dangane da sarki da ya yi wani mafarki, aka gaza fassara mafarkin. Kuma Yusuf yana da wannan ilimin. Wani daga cikin wanda suka yi zama tare, kun san tarihi, ya ce a aike ni, ni zan kawo wanda zai ba da wannan ilimin. Da aka je aka zo da shi, wa qala al-maliku tuni bihi astakhlisu.
وقال الملك ائتوني به أستخلصه لنفسي.
Da kyau.
فلما كلمه قال إنك اليوم لدينا مكين أمين.
Wa qala al-maliku, sai al-maliku mai mulkin nan ya ce ituni bihi, ku zo man da shi wannan bawan Allah da kuka ce yana da wannan ilimi, astakhlisu li nafsi, in keɓancewa kaina shi. Falamma kallamahu, lokacin da ya yi magana da shi, suka tattauna tsakanin Yusuf da wannan sarki, ƙala ya ce innaka yawma ladaina makinun amin, kai yau kana da daraja, kana da kima a wurinmu, saboda haka za mu aje ma kanmu kai, kai mutum ne na musamman. Astakhlisu li nafsi yana nufin na aje ma kaina shi, duk abin da na tashi buƙata na wannan ɓangaren, to kai mutum ne na musamman, na aje ka kana kusa da ni, duk inda za ni kana kusa. Kaga idan ci ma kwance ne, shikenan magana ta kare, ba zancen nema, he kwance. Shi ko da ya ji wannan bayanin sai ya gitta neman sana'a. Ya ce yaya?
قال اجعلني على خزائن الأرض إني حفيظ عليم.
Ya ce to aban abun yi. Ƙala sai ya ce iji alni ala khaza'inil ardi, to ran kai daɗe, ina so ka sanya ni in zama ministan albarkatun gona, domin in ni hafizun, ni mai tsare amana ne, kuma na iya lissafi, kuma alimun, ina da ilimi kan wannan abun, saboda haka a bani wannan ɓangaren in yi aiki. Ya al'umma, wannan ya nuna musulmi ya kwance sai dai a bashi. Yana daga cikin matsalolin Najeriya fa, wasu suna tsaye ne, wasu na kwance, na tsaye ke ci da na kwance, maimakon kowa ya miƙe ya tsaye nemi na kanshi. A Najeriya galibi ma na kwancen sun fi na tsaye yawa. Duk inda wani Allah ya ɗan rufa mashi asiri kaɗan, kowa sai ya baibaye, so yake ya zama shine zai mai. Kuma inda zai ɗauke maka rayuwarka komi kashe ka yi, shi ɗin zai ɗore ne?